Mara lafiya fa matsayinsa ya kai yadda har Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukan halin da yake ciki a matsayin yana wakiltarsa ne. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama Allah zai ce, yabna Adam, maridtu falam ta'udni, ya kai dan Adam, nayi ciwo ka ki ka je ka gaida ni. Idan akwai wani da ka sani, aboki, makoci, dan uwa ko mai haƙƙi a kanka, bai da lafiya baka je ka gaida shi ba da gangan ba uzuri, ranar kiyama Allah zai ce maka nayi ciwo ka ki ka je ka gaida ni. Mutum zai ce, ya Ubangiji, ta ya za ka yi ciwo, kai ne Rabbul Alamin? Sai ce, wane ba ya yi ciwo ba ka ƙi ka gaida shi? Yana fara rashin lafiya fa ya zama kamar wakili ne na Allah, a je a gaida shi. Mara lafiya yana da matsayi a addini da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa haƙƙinsa ɗaya daga cikin haƙƙoƙi biyar na kowane musulmi akan ɗan uwansa musulmi shine in dai bai da lafiya sai ka je ka gaida shi. Kuma yace duk wanda ya tashi ya je gaida mara lafiya har ya je ya dawo yana kan hanyar aljanna ne. Wannan duk don ya nuna maka muhimmantar da cuta da kuma majinyaci da addinin musulunci yayi. Addinin musulunci addini ne na tausayi da jin kai. Tunda Allah ya kaddara wannan ciwon, to kuma sai sa remedies ta gefe da ko ta ina, ta yadda zaka ji kamar gata ma ake wa marar lafiya. To me hikimar da ta sa Allah yake sa mana ciwo ne? Allah yana son mu, to me yasa kuma zai kwantar da mu a ita jinya, a ita wahala? Hikimar a fili take. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya rashin lafiya ko wani daga cikin damuwoyi na duniya ya hau kansa ya naɗe shi, to wannan zai zama masa kafara ne daga zunubansa.